مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. Malam ya ce yana gode ma Allah.
Chief Imam says he's grateful to Almighty Allah. He also is grateful to the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Ina gode ma shehu namu, Shehu Ibrahim.
He is grateful to Sheikh Ibrahim Niasse, the Tijaniya Muslim Fraternity.
Ina gode ma Alhaji Ahmadu Vanderpuye da Riziki Alhaji Arziki.
I am grateful profoundly to Alhaji Ahmed Vanderpuye and his wife, Haji Arisi.
Ina gode da masoyana wanda suka taimake
I'm grateful to all my lovers,
wanda suka taimake ni
those who have supported me
a cikin gina wannan masallaci.
In the construction of this mosque and the school.
Ba zan iya faɗin sunansu, sunayensu duka ba.
I will not be able to list them by mention, all of them.
Amma Allah ya sani.
But Allah knows.
Annabi Muhammad ya sani.
And the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam knows.
Shehu Ibrahim ya sani.
Sheikh Ibrahim Niasse radiallahu ta'ala anhu knows.
Muna gode ma Allah da halifofin Shehu da suka taso.
I'm grateful to Almighty Allah for all the successors of Sheikh Ibrahim Niasse.
Daga nisan tsawo, daga nisan tsawo tsawo.
From that long list of lineage,
su zo sanye ni da murna da wannan masallaci.
For them to come down to Ghana here just to assist me and join me in this joyous occasion.
Allah ya ƙara ma Shehu karama.
May Allah grant greater honor and elevation to Sheikh Ibrahim Niasse.
Halifofinsu kuma Allah ya ƙara musu.
All his successors, may Allah give them his honor.
Na'ibin Shehu, muna mishi godiya.
The Naib of Sheikh Mahi Niasse, we are grateful to him profoundly.
Larabawa suka ce,
The Arabs have said,
in ba fa'ili akwai na'ibul fa'ili. In ba fa'ili,
is that when the subject is not there, then the passive voice can apply.
Allah ya taimake su.
So therefore, may Allah support them all.
Duk wanda suka taimake ni, ban iya gwada sunansu.
In fact, all those who supported me, I will not be able to mention them by names.
Allah ya
Allah is fully aware.
Annabi ya san su.
The Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam is fully aware.
Shehu kuma ya san su.
Sheikh radiallahu ta'ala anhu Ibrahim Niasse is also fully aware.
In kun duba hagu da ni,
If you turn your eyes towards my left,
za ku ga makaranta ake gina.
You will notice that it's a school that has been built.
Za a yi ƙoƙari da shi masu kuɗinmu da dattawan mu duka a yi ƙoƙari a ilimtar da yara.
The idea is that all our business people and those who are well positioned to make an endeavor to educate our children.
Da ilimi ake samun shugabanci.
It is with knowledge that we obtain leadership.
Allah ya gwada cikin Alkur'ani.
And Allah has made indication in the Holy Quran.
هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
No.
هل يستوي الذين يعلمون؟ Istifhamiya inkariya.
No.
Wanda suka sani ba su zama kamar wanda ba su sani.
He said, those who do not know Will not be at the same level with those who know.
Larabawa sun ce,
The Arabs have said,
العلم يرفع بيتا لا عماد له والجهل يهدم بيت العز والكرم. Ilimi
Knowledge,
yana cire gida,
it constructs and elevates a house,
wannan gidan nan da bai da gimshiki.
A house that did not have any foundation.
Jahilci
As for ignorance,
yana rusa gidan girma da baiwa.
It demolishes a house that has been even built on foundation.
Saboda shi mu yi ƙoƙari mu ilimtar da yara.
Therefore, we must endeavor to educate young people.
In kun duba hagu da ni,
If you watch my left side, it is school that is being built.
Rayuwa na nan ya ƙare.
That is the destination of my life.
Masallaci da makaranta.
The house of Allah, masjid, and a school for the upbringing of children.
Wannan sukulu,
This school
ina da shi a gidana Fadama.
At Fadama, I have constructed one there at Fadama where I stay.
Ina da shi a Dakuma.
I also have it At Dakuma.
Ina da shi Shukura.
I also have it At Shukura.
Ina da shi Ni'ima.
I have it At Nima.
Kasuwan Garba, ina da shi Kasuwan.
At Kasuwan Garba, I have one there.
Ina gina wani ma Tinkon.
Currently, one is under construction at a place called Tinkong.
Na kusa karewa.
In fact, I'm virtually have finished constructing it.
Saboda me nake?
Why? What is my vision? What is my aim for building all these schools?
Domin a ilimantar da yara.
Because I want young people and children to be educated.
Ilimi na zamani,
Knowledge, that the formal, modern knowledge,
da zamani da kuma ilimi na Alkur'ani.
And then the knowledge of the Quran.
Domin da ilimi ake samun ci gaba.
Because development takes place on the foundation of knowledge.
Ina roƙon gwamnatin namu
I am requesting of the government of our country
su yi ƙoƙari su ci gaba da ilimantar da yara
to endeavor to go ahead in the efforts to education our young people So that a knowledge that will be beneficial.
mai amfani. Domin da wannan ilimin ne al'umma za su rayu.
Because it's by that knowledge Then the citizens will have a good life.
In ba ilimin ne, za su faɗa cikin rami.
Devoid of knowledge, Then they will fall into a bottomless pit.
Allah kiyaye.
May Allah protect.
Mu yi ƙoƙari.
Let's endeavor.
Mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah.
Let's endeavor to invoke Allah, to pray unto Him.
Shugabanninmu,
So that our leaders,
Allah ba su hankali.
So that our leaders will be inspired with wisdom.
Allah taimake su.
So Allah will help them.
Da za su jawo alheri.
So that they do that which will draw benefits to our nation.
Na al'umma.
For the citizenry.
Zamani ya yi ƙarfi.
The times are hard.
Amma Allah ne zamani.
But Allah is time.
Zamani, Allah ne zamani.
Time, time, Allah is time.
Zamani ya yi ƙarfi.
When the time becomes hard,
Amma Allah ne zamani.
But Allah is time.
Muna roƙon Allah.
I therefore pray unto Allah.
Allah ya ba su ƙarfi.
May Allah offer them the strength And support them.
Su taimake su. Yadda za su kawo
So that that which they will be able to bring things That will bring ease to the life of the people.
abubuwa da zai zama sauƙi ma jama'a. Jazahumullahu anna kulla khairin.
Amen.
Allah ya saka musu da alheri.
May Allah reward all of you.
اللهم اجعل بلدنا غانا بلدا آمنا مطمئنا.
Amen. Amin.
وسائر البلدان.
Amin.
وآمنا في أوطاننا.
آمين.
ولا تفتنا.
آمين.
اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا وختم لنا بحسن خاتمة الناجين والراجين الذين قيل لهم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
آمين. آمين. آمين.
اللهم احفظ رئيس جمهورية غانا نانا أكوفو أدو.
آمين.
ونائبه.
Amin.
Alhaji Muhammadu Bawumia.
Amin.
بسر لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Amin. Amin.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Amin. Amin.
والله الذي لا إله إلا هو.
Amin.
عالم الغيب والشهادة.
آمين.
هو الرحمن الرحيم.
آمين.
والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس.
آمين.
السلام المؤمن.
آمين.
المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
آمين.
سبحان الله عما يشركون.
آمين.
والله الخالق البارئ المصور.
آمين.
الأسماء الحسنى.
آمين.
يسبح له ما في السماوات والأرض.
آمين. آمين.
اللهم أنت أمرتنا بدعائك.
آمين.
ووعدتنا بإجابتك.
آمين.
وقد دعوناك كما أمرتنا.
آمين.
فأجبنا كما وعدتنا.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام. إنك لا تخلف الميعاد.
آمين.
سبحان
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
التكبير.